Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu, wanda za mu fara gabatar muku da shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Dausayi TV Channel. Inda za mu fara karanta muku labari mai suna Abulle Annoba. Sanadin neman haihuwa. Wanda marubuciya Miss Flower ta rubuta muku shi, wanda ni Maman Al'amin zan fara gabatar muku da shi. A sha sauraro lafiya, da fatan zai faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Yarinya ce ‘yar kimanin shekara 12 tana tafe tana ɓallar rake. Hannunta na hagu na bisa kanta tana susar ɗan kwalin kanta da ke ɗauke da wani kitso, wanda har ya ɓace da wuya kake gane kan akwai kitson. Tsayawa ta wajen mai gasa kaza, ta jima tana ƙare ma kajin kallo, sannan ta dubi wata danƙwaleliya jajajar ta ce, "Halliru, ba ni wannan." Ta riƙe ƙugu tana yatsuna fuska. Idon Halliru da ya ciko da ƙwalla ya zuba mata yana kallon ta. "Halliru, ko ba za ka bani ba ne? Na wuce." Ta faɗa tana jijjiga ƙugu. "A'a Abulle, ni na isa." Ya faɗa yana jawo baƙar leda, ga idanuwansa sun cika da ƙwalla. Fuskar nan ta bau kamar an masa bishara da mutuwa. Karɓa Abulle ta wuce tana shilla ledar. "Allah ka yi mana maganin wannan annoba." Halliru ya faɗa can ƙasan maƙoshi. Abulle da ta wuce sa ta jiyo ta tamke fuska sannan ta ce, "Halliru, na fa ji ka. Ka ɓata min rai wallahi. An gama cin kazarka a garin nan." Ta ƙarashe tana juyawa tana tsalle-tsalle irin na yara. "Abulle, ina yini?" Cewar wani matashin saurayi har yana ɗan rage tsayi. Iyar gidan uwarka? Iyan gidan uwarka shi kwanan? Hege mai siffar raƙumi. Tana sheƙewa da dariya, shi dai bai ce da ita komai ba. Har ta wuce ta. Ta yi wuce wata tana cilla kazarta. Zugar samari ne za su ƙwallon ƙafa suka wuce ta. Inda Abulle ke tahowa, aiko da Abulle ta hango su. Sai ta tsaya ta haɗe hannayenta a ƙirji, ta jingina jikin bishiya tana jiran ƙarasowarsu. Har sun gifta ta ta ce, "Ku, ku dawo." Aiko nan suka fara dawowa suka zo gabanta, kowa na faɗin, "Abulle, barka da yamma." Idanunta ne ya sauka kan wani saurayi da ya murtuke fuska, aiko ta ce, "Ɗan talle, kai hala dai kashin shanu uwarka ta ci a matsayin abinci kan a haife ka. Uwarki dai," ɗan talle ya faɗa. Ai nan da nan samarin suka fara matsawa daga kusa da shi suna raɓewa gefe. Dariya Abulle ta ƙwace da ita sannan ta ce, "Jar uba. Dama an ce mai cinikin shan zuma, in reshe bai karye da shi ba wata rana ƙwarya ta fashe masa. Zo nan don ubanka." Ta faɗa tana masa alama da hannu. Tsaki ɗan talle ya juya ya fara tafiyarsa, ai kuwa taku biyu ya ji sa tim a ƙasa. Sannan wata guguwa ta yo baya da shi, sai gashi gurfane gaban Abulle. Ƙafarta mai uban nauyi kamar ta doki goma, ta ɗora kamar ta doki goma ta ɗora bisa ƙafarsa, sai suka ji ɓas. Kuka ɗan talle ya fara yana ƙoƙarin janye siririyar ƙafar Abulle daga tasa ƙafar, amma ya kasa. Ya jigata sosai duk ya haɗa hawaye da majina, sannan Abulle ta ɗaga shi ta ce, "Za ka kuma ne?" Sannan ta ce, "Za ka kuma ne?" Sannan ta yi jifa da shi jikin bishiyar, ai kuwa ya rushe da kuka. Ita kuma ta yi tafiyar da tana tsalle-tsallenta. "Abulle, an fito, barka da yamma." Cewar wani magidanci da ke ta faman jan akuyarsa tana tirjewa. "Lafiya lau Isiyaku, ai kuwa akuyar nan za ta yi mai." Abulle ta faɗa. Cikin in'ina idanuwansa na kawo ruwa ya ce, "Wallahi kuwa, jiya na kai ta asibitin birni aka ce tana da corona. Shi ne zan keɓance ta gudun kada ta shafa wa mutane." Ya faɗa ƙwalla na zubo masa. "Allah sarki, ai waraka ma ta zo." Ta faɗa tana tsalle. "Iye?" Ya faɗa yana gwalalo ido. "I, bari zan keɓance maka ita a cikina." Ta faɗa tana yashe baki. Abulle dan al. Bai ƙarasa ba ta masa wani mugun kallo sai ya saki akuyar. "To Allah ba mu alheri. Allah ya yaye corona in ta shafe ku." Ta faɗa sannan ta maida dubanta kan akuya ta ce, "Taho mu je." Ai kuwa akuya ta fara binta zungi zungi. Hansatu! Abulle ta ƙwala kira, ai da sauri wadda aka kira Hansatu ta fito tana ɗaura zani, wadda kallo ɗaya za ka mata ka san ita ce mahaifiyar Abulle. "Abulle gani," mahaifiyarta ta faɗa. "Hansatu, ungo akuya ki yanka ki feɗe ki yi mana dabge," cewar Abulle. "Abulle, Ina kika samo akuya? Hansatin ta faɗa. Bana aka yi. Abulle ta amsa mata tana janyo wani daro da shinkafar ciki ta yi rabin kwano, ta ɗora kazarta ta fara ci. Abulle sai dai a jira malam ya zo ya yanka, Hansatu ta faɗa. Hansatu, Ƙur'ani sai kin yanka ta yanzun, cewar Abulle. Ai kuwa Hansatu bata kuma bata lokaci ba, ta wajen akuya ƙi. Hansatu ce sai faman jan akuya take, akuya kam sai turjewa take tana ƙoƙarin haɗa Hansatu da ta haɗa zufa kashirɓam ga hawaye da yake ɗigo mata. Abulle da ke ta haɗa shinkafa da kaza sai dariya take ɓaɓɓakawa kamar taɓaɓɓiya. Hansatu za ta taɗiye ki. Abulle ta faɗa tana sheƙewa da dariya. Ai kuwa rufe bakinta ke da wuya Hansatu ta faɗi sai ji kake tim. Wayyo ni, wayyo Allah. Abulle kuɓi na ya karye don Allah ki raba ni da yankan akuyar nan. Ta ƙarashe tana ɓare baki da kuka. Hansatu, in baki yanka akuyar nan ba, kwaran kwasa kin bar cin nama. Ta faɗa tana sakin mahaukaciyar dariya tana buga ƙasa. Wata yarinya ce ta shigo gidan a guje tana sosa jikinta, zubewa ta gaban Abula ta ce ranki ya daɗe, yanzu daga gida nake. Na ji baba na sanar da iya wai za a yi taron malamai ranar Juma'a, a miki addu'a a raka ki bakin gari. Ta ƙarashe tana ƙwalla, ke Bintalo, me na kuka? Sai ka ce iya korar tawa za su yi? Yanzu ki tashi ki je ki kira shi uban naki da mai gari, ki ce ina jiran su yanzu. Abulle ta faɗa. An gama ranki ya daɗe yauwa. Wata ya kusan ƙarshe ba kuɗi a asusu da za a yi wa ma'aikata albashi. Cewar Bintalo. Haka ne fa, bari na gama da mai gari da ubanki sai mu fito siyar da maganin mata. Abulle ta faɗa, an gama ranki ya daɗe bari na ƙarasa na isar da saƙonki. Tana ficewa Hansatu, baraka dawo zauna uwata. Ai ba za ki kuka ba tunda kin haifi Abulle, ta faɗa. Hansatu ta zufa ta gama jiƙa ta kamar an watsa mata ƙaramin bokiti. Ta zauna tana haki. Ta jima kafin ta ce Abulle, don Allah ki daina sai da kayan matan nan wallahi kina zaluntar mata. Ki duba wasu fa ba su da kuɗin siya ki tausaya musu. Allah sarki. Hansatu sai kin mun bayani, ke ma kina son maganin mata na amma ba ki da kuɗi bari zan baki in aka daka kyauta, cewar Abulle. Abulle, kwaran kwasan ni ba so nake ba. Riƙe abinki Allah ya kawo kasuwa. Hansatin ta faɗa Hansatu Ƙur'an tun da kika tanka sai kin karɓa. Na matsi zan baki kuma in baki ba kin san sauran. Abulle ta faɗa. Mai gari da tawagarsa tun da aka faɗa masa kiran Abulle suka fito. Sun kawo daidai ƙofar gidan Bintalo ta tuntsire da dariya ta ce yau za a ci ƙwal uba ba dai korar Abulle za ku yi ba. Mai gari baya yana tangal-tangal aikuwa cikin sa'a babbar rigar ta taɗiye su. Ta taɗiye sa sai kuwa ya faɗi tim a ƙasa. Bai damu da mummunar faɗuwar da ya ba ya nufi Bintalo yana cewa dan darajar Allah wa ya sanar da Abulle. Duk ya rikice. Za ka yi bayani ne. Bintalo ta faɗa tana shigewa ciki da gudu. Mai gari da tawagarsa nan kowa ido ya kawo ƙwalla haka suka kutsa kai cikin gidansa Abulle. Abulle da ke hakimce bisa turmi ta shege da dariya ta ce ko yanzun za ku koran ne. Mai gari zubewa ya yi ƙwalla ta ɓalle masa yana faɗin ranki ya daɗe. Dan Allah ki min rai. Wallahi jita-jita ce ba gaskiya ba kada ki ɗauki zigar maƙiya. Ya ƙara shi yana riƙe siririyar ƙafarta. Jar uba. Ka dai yi nadama, amma ba sharri aka maka ba. Abulle ta faɗa tana girgiza kai. I, na yi nadama, ya faɗa yana fyace majina. Sallamar mahaifin Abulle ne ya sanya hankulansu ya koma gare shi cikin sauri ya nufi mai gari da ke shararar ƙwalla. Ya zube yana gaishe shi sannan ya maida dubansa ga Abulle ya ce Abulle mai ke faruwa? Shirin korata daga garinsa yake yi. Ta ƙarashe tana yatsuna. Wa? Ni? Wallahi ban isa ba. Mai gari yana faɗa yana ɓare baki. Abulle bar shi ya tafi don Allah. Mahaifinta ya faɗa. Isuwalle, za ka karɓa masa hukuncin ne? Ta tambaya, me hukuncin? Isuwalle ya faɗa, bulala 100 ce. Aka sosa ta zube. Ta faɗa tana jefa agwaluma baki tare da taunewa. Mai gari da idonsa ya kawo ruwa har yana tsiya ya ce, Abulle, ranar da kika min 5, kwaran kwatsa na yi sati ina jinya. Ko fada ban je ba. Ya ƙara ce da kuka wiwi, sharaɗi da shawara. Abulle ta faɗa. Cikin sauri ya zabura ya ƙara yowa kusa da ita.
Dab ya ce, ina jinki. Ka kawo zuma farar saƙa ƙwarya biyu. Ka soya min zabbi bakwai. Ta faɗa, na amince, ya faɗa yana washe baki. Miƙewa Abulle tai tana cewa, Bintalo, je ki kirawo Kandala mu wuce gidan mai gari mu daka kayan mata. Tana wucewarta karara, ciyawa da abincin dabbobi haɗi da kashin shanu suka samo wanda za a yi maganin mata da shi. Abulle ce ke tafe yayin da zugar yara guda ke biye da ita a baya, ba su tsaya ko ina ba sai gidan mai gari. Abulle, mun jima ba a siya mana lemo ba, cewar Kandala. Ke dan uban bunsirin gidanku ban hana ki faɗin sunana ga tsalhaka ba. Abulle ta faɗa tana ciza leɓe. Allah ya huci zuciyarki iya Abulle. Kandala ta faɗa idanunta ƙur kan Sule mai kayan marmari. Mu je a karɓa. Abulle ta faɗa. Tunda Sule ya ga ba su shiga gidan mai gari ba sun nufo hanyar sa yake ta zufa. Idanunsa ya cika da ƙwalla, cikin zuciya sai faɗin Allah ka sa zawo ya kama ta kan ta ƙaraso. Kai Isuwalle, Allah kwashe maka albarka da ka haifo wannan jinnin ɗiyar. Ni ba na hana ta ba ta tura min macizai cikin dare su hana ni bacci. Ƙwalla na sauko masa, a'a Sule, kukan me kake yi ne? Abula ta tambaya, kayana ne suka yi expire. Ya faɗa yana rushewa. Allah sarki, lemon ko ayabar? Abula ta tambaya, duka suka yi expire. Ya faɗa yana hawaye. Bari ku ga Sule. Kai, ku taimaka ku kwashe masa ku rage masa aikin zubarwa. Abulle ta faɗa, rufe bakinta da wuya yara suka daka ma kayan marmarin sawawa, wasu na ƙullewa a zani wasu ɗan kwali. Wasu suka jawo leda. Sule kuka ya dinga rerawa ka shirɓan, can ya suɓul da baka ya ce, Allah ya isa, me ka ce? Abula ta tambaya, cewa ne Allah saka da alheri, kun rage wahala. Ya faɗa yana shishsheƙa, ba damuwa. Duk sanda suka kuma expire ka kira ni. Ta faɗa tana wucewa yayin da Sule ke ta tsine mata a zuciya. Assalamu alaikum, mun zo sana'a ba sata ba. Abula ta ƙwala sallama, shegiya annoba. Alakarki ya kar iyayen da suka haifi wannan annobar. Cewar wata tsohuwa da ke gurza goro bisa tabarma. Abula da ta ji ta ta ce, ya gwalgwal, ki kiyaye ni fa wallahi tsufa ne yasa nake raga miki. Ta ƙarashe tana ƙwafa, kar ki ragan dan butar ubanki, cewar ya gwalgwala. Abulle kallon kajin da ke kiwo tsakar gidan ta ce, ku casa min ita. Tana rufe baki, ya gwalgwal ta miƙe tana ƙoƙarin shiga ɗaki. Har ta kusa santsi ya taɗiyo ta ai kuwa ta faɗi kif. Kaji kuwa suka yo kanta kusan su sha wani abu suka wuce cakarta. Sai ihu take tana tsine ma Abulle. Jibgegen turmin gidan mai gari suka ɗauko suka haɗa karara da kashin shanu da ya bushe suka hau daka ba ji ba gani har sai da ya koma gari. Cikin kula suka kwashe sannan suka zuba ciyawa da dusar tumaki nan ma suka dake liƙui sannan suka yi zaman ƙulli. Abulle, maganin matan ne? Ni da yake ina da ragowar na satin da ya wuce sai wani satin zan siya, cewar uwar gidan mai gari. Allah sarki. Ai ba irinsu ɗaya ba, sai ki ƙara a kan wancan. Abulle ta faɗa tana miƙo mata ɗauri biyu da na matsi da na sha. Haka nan ta karɓa fuska ba walwala. Ta gunto jaka huɗu daga zani ta miƙa mata. Abulle ce ta bankaɗa ɗakin amaryar mai garin da ke baccin ƙarya. Hannu Abulle ta ɗaga ta nana mata a cinya. Ai a kiɗime ta tashi ta yi zaman ‘yan bori tana sosa wajen da ya kwaile kamar sabuwar ƙuna. Cikin hawaye ta ce, Abulle, ba ni da lafiya fa kuma ciki gare ni, mai gari ma baya tarawa da ni, kin ga maganin ba baya amfani ga kuma rashin kuɗi. Allah sarki, to Allah ya raba lafiya. Magani kuma ke ya fi cancanta ki amsa, kya yi gyaran haihuwa. Kuɗi kuma ki haɗa ki bani da na wani satin. Abulle ta faɗa tana cire mata ƙulli biyu sannan ta yi waje. Ya gwalgwal da ke ta bori a tsakar gida kaji na caccakar tare sun janye mata zani. Yara sai dariya suke mata, ita kuwa sai tsinewa Abula da iyayenta take. Sai da za su fita sannan Abula ta ce wa kaji, kai ku bar ta haka. Gida-gida suka shiga suka dinga shiga ba da maganin mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel domin ci gaba da sauraron wannan ƙayataccen labari. Kada dai a manta da danna subscribe, comment and likes. Kana a danna ƙararrawar sanarwa. Yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari.